An gurfanar da shahararren mara imani kuma masheƙi wanda ya garkuwa da ɗalibarsa ya karɓi kuɗin fansa, wanda kuma a ƙarshe ya yi wa yarinyar mai suna Hanifa samfurin kisa irin na manyan marasa imani da tausayi, duk kuwa da cewa an ba shi kuɗin fansar da ya buƙata daga iyayenta. Abdulmalik, mamallakin makarantar Nobel Kids Academy, wanda ya garkuwa da ɗalibarsa 'yar shekara 5 Hanifa Abubakar, ya gurfana a gaban kotun majistare mai namba 12 da ke gidan Murtala a jihar Kano. Majistare Muhammad Jibrin ne ya jagoranci kotun. An gurfanar da wanda ake zargin ne tare da mutum biyu waɗanda ake zargin da hannunsu a aikata laifin, Hamisu Isyaku da Fatima Jibrin, a yau Litinin. Ƙarar dai ta kasance ne tsakanin gwamnatin jihar Kano da wanda ake zargi su uku. A lokacin da aka buƙaci a ambaci shari'ar, lauyan gwamnatin jihar Kano Musa Lawan, babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a na jihar, wanda ya jagoranci wasu lauyoyi 11, ya roƙi kotun da ta karantawa waɗanda ake tuhumar abin da ake tuhuma cikin Hausa a kansu cikin harshen Hausa domin su fahimta. Nan take kuwa alƙali ya amince da hakan. Bayan karanta tuhume-tuhume a gaban waɗanda ake zargin, ba a ba su umarnin amsa laifinsu ba ko kuma kada su amsa laifinsu saboda kotu ba ta da hurumin yin shari'ar. Lauyan ya kuma roƙi kotun da ta tasa ƙeyar waɗannan da ake zargi a gidan yari domin baiwa jihar damar shiryen tuhume-tuhumen da ake musu tare da gurfanar da su a gaban kotu da ta dace domin yanke musu hukunci. Daga nan ne alƙalin kotun mai shari'a Jibril ya bayar da umarnin a tsare waɗanda ake zargin a gidan gyaran hali na Kurmawa kamar yadda lauyoyin jihar suka buƙata, sannan ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 12 ga watan Fabrairu. Da yake jawabi ga manema labaran jim kaɗan bayan kammala shari'ar, Mr. Lawan ya bayyana cewa an gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu, duk da cewa ba ta ba da hurumi saboda 'yan sanda sun kammala bincikensu kuma ba su da hurumin ci gaba da tsare su a hannunsu. Ya ƙara da cewa shi yasa aka kawo waɗannan da ake zargin kotu domin a samu damar ajiye su a gidan yari kafin lauyoyin gwamnati su shirya takardun tuhume-tuhumen, sai kuma a kai su kotun da take da hurumin yin shari'ar. Ya kuma ci alwashin yin shari'ar cikin ƙanƙanin lokaci domin tabbatar da masu laifin sun girbi abin da suka shuka. To, Allah ya kyauta. Allah ya ji ƙan yarinya Hanifa, Allah ya mata rahama. Su kuma da suka aikata wannan ɗanyen hukunci, jama'a sun yi tir da Allah wadai da abin da suka aikata, kuma muna kira ga kotu da ta yanke musu hukuncin abin da suka aikata domin yi wa yarinya Hanifa adalci, ita kuma Allah ya mata rahama. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon.